Assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashara da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji abin mamaki a Kannywood, yadda Nafisa Abdullahi ta kashe makudan kuɗi akan sabon fim ɗinta mai suna Aziza. A cikin masana'antar shirya fina-finan Kannywood, ba kasafai ake ganin jarumai mata suna ɗaukar manyan matakai na kirkiran fim mai kashe kuɗi ba, amma a wannan karon abin mamaki ya faru. Jaruma Nafisa Abdullahi ta kafa tarihi. Jaruma Nafisa Abdullahi ta kafa tarihi inda ta kashe miliyoyin naira wajen shirya fim ɗinta mai suna Aziza, wadda yanzu hakan ya fara jawo hankalin masu kallo da masana shirya fina-finai a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje. Fim ɗin Aziza ba kamar na da ba ne, daga fasaha zuwa kayan aiki zuwa wuri da kuma jarumai da suka fito a cikinta. Komai yana nuna cewa Nafisa Abdullahi ta ɗauki lokaci da kuɗi wajen inganta kowane ɓangare. A cewar wasu rahotanni da suka karaɗe shafukan sada zumunta, an tabbatar da cewa an yi amfani da kayan aikin zamani irin na Hollywood wajen ɗaukar fim ɗin. An yi amfani da cinematic cameras masu daraja fiye da dalar Amurka 25,000, kimanin miliyan 40 a Najeriya. Kayan sauti da haske masu inganci da ake amfani da su a manyan fina-finan duniya. Nafisa Abdullahi ta biya wasu manyan jaruman Kannywood kuɗin tafiya zuwa New Jersey, ƙasar Amurka, domin ɗaukar wasu muhimman sassa na fim ɗin. Wannan ne karo na farko da ake ganin fitacciyar jarumar a Kannywood ta ɗauki nauyin tafiya mai tsada haka domin inganta aiki. Binciken ya nuna cewa farashin tikitin jirgi daga Najeriya zuwa New Jersey a wannan lokaci ya kai kimanin miliyan 3.500 zuwa miliyan 5, dangane da irin kujerar da mutum zai zauna da kuma lokacin tafiyar. Idan aka haɗa da kuɗin masauki, ciyarwa da kayayyakin aiki da ake tare da su, zaka ga cewa an kashe fiye da naira miliyan 20 akan tafiya kaɗai. Bayan ga biyan kuɗin tafiya, Nafisa Abdullahi ta kuma ɗora wata sabuwar hanya inda ta biya jarumai da ma'aikata da suka shiga fim ɗin albashi mai tsoka fiye da yadda aka saba a baya a Kannywood. Wasu rahotanni sun bayyana cewa akwai daga cikin jarumai da aka biya naira miliyan 2 zuwa miliyan 4 saboda rawar da suka taka a cikin fim ɗin, musamman waɗanda suka tafi zuwa ƙasar waje domin ɗaukar fim ɗin. Akwai jarumai da suka bayyana yadda suka ji daɗin aikin saboda tsafta, inganci da kuma girmamawa da Nafisa ta nuna musu a duk tsawon lokacin aikin. Fim ɗin Aziza ya zamo kamar shiri ne na Netflix original domin an tsara shi ne da matuƙar kwarewa. Akwai hotuna da sassa da aka ɗauka a cikin titi da wurare masu jan hankali a New Jersey tare da amfani da kayan aikin drone da cinema effect. Wasu masanan fina-finai sun bayyana cewa wannan fim zai iya kaiwa ga gasar AMA, wato Africa Movie Academy Award, ko ma ya shiga Toronto Film Festival, duba da yadda aka tsara shi da kuɗi da kuma inganci. Abinda Nafisa Abdullahi ta aikata a fim ɗinta Aziza ya zamo darasi da kwarin gwiwa ga sauran jaruman Kannywood, musamman mata. Tana tabbatar da cewa mace na iya fitar da aiki mai daraja. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.